Oh, subhanallah, wannan shine ainihin kabarin da za a binne Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Jama'a, ya ƙarin haƙurin mun waye gari da mummunan labari a Najeriya na rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. In Allah ya kai mu ranar Juma'a za a yi jana'izarsa a gidansa da ke Bauchi. Allah ya karɓi ransa yana shekara 98, ya rasu ya bar yara 70 ko in ce sama da haka, sannan jikoki sun haura 400, sannan yana da tattaɓa kunne sun haura guda 100. Allahu akbar kabira. 78 daga cikin yaransa sun riga da sun haddace Alkur'ani mai girma. Haka zalika jikokinsa 199 su ma sun haddace Alkur'ani mai girma. Kai tattaɓa kunnensa sama da guda 10 su ma sun haddace Alkur'ani mai girma. Allahu akbar kabira. Wani abu da mutane ba su sani ba shine tun yana raye tana duk kabarin da za a binne shi, ko in ce tana duk wa kansa wajen da za a binne shi. Za a binne shi kusa da inda aka binne gawar babban ɗansa, kamar ana ce masa Dr. Hadi ko. Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi kanshi ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 19, sannan ya yi aure yana ɗan shekara 20. Allah ya masa rasuwa yana ɗan shekara 98, biyu ya rage ya cika 100. Kafin Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu ya riƙe mukamai da yawa ba adadi, kuma ya je ƙasashe daban-daban. Shi ne ya ƙirƙiro kuma shugaban Intisar Ansarul Failat Nigeria, shi ne kirkiro kuma shugaban Ittihad Ansarul Failat Tijjaniya Nigeria, kuma ya aiki a matsayin Deputy Chairman Fatawa Committee Supreme Council Nigeria. Shi kanshi gidan Dahiru Bauchin in ka je karatun Qur'ani ake a cikin shi, an mai da shi kamar makaranta. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya karɓi manyan-manyan baƙi daga sassa daban-daban na faɗin Najeriya. A iyaka rayuwarsa ya yi hajji su 55, ya yi umra 225. Tabbas gobe garin Bauchi zai yi manyan baƙi. Zan yi amfani da wannan dama wajen tura saƙon ta'aziyya ga 'yan Najeriya baki ɗaya da kuma al'ummar musulmai na duniya baki ɗaya, kai da ma kowa da kuma, domin wannan ba ƙaramin rashi ba ne. Akwai wani bidiyon sa na ga yana yawo fa iya kwance akan gadon asibiti iya karatu Alƙur'ani mai girma. To Allah subhanahu wa ta'ala ya samu mami kyakkyawan ƙarshe, Allah samu dace.